Nan nan ya siyo ma fiye wata abu ba zai yiwu ba. Yaran zamani sun zama yaran birni, ka aiki yaro ba biyan buƙata. Ba na jin daɗin irin wannan al'amarin wallahi. Mu san da muna yara ba haka muka yi ba. Da an aike mu da gudun mu haka muke zuwa mu dawo. Amma yara sun zama sai addu'a. Allah ka kiyaye. Allah ka sauke wannan lokaci. Ha ha. Wannan rayuwa dai sai godiya. Irin wannan rayuwa. Ruwa ne. Nan nan ka sai ruwa. A ce yanzu baka dawo ba. Allah kiyaye. Wannan rayuwa dai sai addu'a. Ha. Allah kai mana magani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yamma.
A barka zuwa malam. Ya al'amura?
An lafiya, ya gida, ya lamura aiki.
Lafiya alhamdulillah. Lafiya lau barka zuwa.
Masha Allah. Na ji kana ta mita kana ta surutai kai kaɗai a abin nan.
Ha! Ka bari kawai. Wai yara ƙanana yanzu ka aike su siyo ruwa ba za su je ba. Har yanzu yaro na aike bai dawo ba. Wannan rayuwa sai addu'a.
Wato malam, ai lamarin yaran ne sai a hankali. Abin da nake so ka gane a nan shine tarbiyyar da aka samu a baya gaskiya yanzu ba ita bace. Kuma abin da muka yi ciki a yanzu su ma yaran abin da suke yi, idan Allah ya kai mu nan da wasu 'yan shekaru kaɗan sai ga ana gwara su da wannan. Wannan lamari ne kawai da muka tsinci kanmu, kawai sai dai du'a'i. Kar ka damu ta ai kawai dan wani shauni ya tsaya yi ko kallon bal a hanya ko wani abu da ya kama da haka.
Allah ya magance mu.
Amma muna nan da kai ma sai abin nan.
Ai ni san da ina yaro ba haka ne ba.
To sai dai haƙuri kawai.
Mu da ka aike mu da gudun mu da taya muke zuwa mu.
Sai haƙuri kawai.
Allah karfa mana asiri.
Wato ni ma malam wallahi sauka ta ke. Ni baƙo ne a cikin wannan garin. Kuma matsala muka samu a wannan ƙauyen 'yar Fulani. Ka san dama ana fashi a hanyar da dai sauran abin da ba za a rasa ba. To wallahi malam, tahowar da muka yi sai aka samu akasi. Yan fashin nan suka tare mu, duk kuɗaɗen jikinmu da wayoyin jikinmu sun karɓe. Waɗanda ma ba a same su da kuɗi da waya ba, ga baki ɗaya an riƙe su ma a can, Allah ɗaya san me za su yi musu. Shi ne malam, ni baƙo ne garin nan na zo.
Na'am.
Wanda na zo gurinsa kuma saboda ya san ban san garin ban gane ba. Sai ya ce min dan Allah dan Annabi abin da yake so da ni shine idan ina sauka in kirawo shi a waya. To kaga yanzu an ɗauke waya ina bayani.
Gaskiya ba magana.
To ta inda na gode wa Allah na riƙe lambarsa a kaina.
Na'am. A to alhamdulillah.
To shine dan na taho da yankewa ma zan ta in wuce, sai na hango ka kana zance kuma da waya a kusa da kai.
Gaskiya ne.
Sai na ce to bara in je duk inda musulmi yake ai dan uwan musulmi ne.
Wannan haka.
Bara in zo in roki arziki yadda Allah ya taimake ka ni ma ka yi min taimakon musulunci. Ka taimaka min na sa lambarsa a waya na kirawo shi.
A wannan ba.
In ya so in ce masa ina ya dai su ya ma sunan unguwar nan?
‘Yan duma.
Yau sai in ce masa ina unguwar 'Yan Duma nan kusa da wani ginin asibiti ga kuma sokawai a gurin. To ba mamaki ma idan ya zo ka gama kai ka san shi.
Abu nan garin waye ba mu sani ba.
A alhamdulillah.
Ai mun san kowa.
To wannan shi ne taimakon da nake so kai min malam.
To bara in duba wayar tawa. In Allah ya kaddara da kati ciki, ka san yanayin rayuwar yanzu.
Yau. Haka ne wallahi.
Abubuwa sun yawa. Ba lalle ma da katin ba, amma dai an yi sa'a za a iya samun ‘yan kuɗi a ciki ba mu gani. A to alhamdulillah za su ishe ka kira ka.
To masha Allah, masha Allah, godiya fa nake. Yau.
To ai abin da za a yi.
Eh.
Kafin yaron nan ya dawo dama fitsari ya kama ni.
Eh.
Da Allah zan dan zagaya nan bayan kama ruwa. Idan yaron ya dawo, ka karɓan mun ruwan. Akwai ma canji na a hannunsa.
In Allah da ba matsala. Ka ji kwaɗan halakka ma shiga.
Yawwa da Allah. A to alhamdulillah.
Na shiga ba matsala.
Alhamdulillah bara dan kama ruwa.
No, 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 no.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan mutumin ya aka haka? Daga baka aron waya? Yanzu yanzu in je in kama ruwa? A ce mutum bashi? Yaron ma kenan bai dawo ba? Ya ƙara gaba kenan da wata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kafa dai mun abun halin yan zamani. Ka taimaki mutum ya cuce ka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan. Kai, Allah ka kiyaye. Allah ka kiyaye. Allah ka kiyaye. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi. Daga baka aron waya? Daga ba da aron waya? A ce mutum bai dawo har yanzu? To kada gudu ai da wayan ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ma Abdullahi, mita me kake ne haka?
Ana lafiya lafiya alhamdulillah.
Kada na gajiya.
Wai yanzu yanzu daga zuwa na wani mutum ya zo ya lallaba ni na bashi aron waya zai kira dan uwansa in kama ruwa nan kama ruwa wai ya mutu ya bashi ba mutum bashi.
Mun zo. Subhanallah. Haka kai ma kai ma?
Haka
Sai kama sun shaka.
Wannan haka suka saba yanzu. Sun daina ƙwacen waya ta fuskar ƙwace, sun daina yankan aljihu. Yanzu za su yi da fuska ta musulunci, shiga ta musulunci. Sai wasu zo an san ma waya da suna su kira, sun samu hanya su gudu. Wannan shine halin da muke ciki yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai sai dai addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai addu'a malam. Haka suke tsarin su.
Subhanallah.
Yanzu haka suka koma.
To.
Yanzu sun daina fashi da makami, sun daina tare hanya. Yanzu sai dai su zo su yi ma 'yan dabarun su da fuskoki na muminai.
Inna lillahi wa
Kai abin fa a sahun sallah yanzu ake. Za a ga mutum kuna abin sallah za ka ɗauka kaman alwalarsu ce ta warware.
inna
To ashe na an wayar ka baka kula ba ita ya zare fice.
inna.
Haka suke.
Yanzu kenan ba aron waye ba, cuta ta yake ne karɓe min waye min waye.
A wannan ɓarawo ne sak.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɓarawo ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai addu'a wannan lamari. Ya ɓaci, harka ce ta lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Yanzu abin da zan gaya ma Abdullahi, mu gidan kallo za mu wuce.
Aha.
Yau ana akwai wasa mai zafi gaskiya. Kuma wannan abu da ya faru da kai izina ce a kanka. Mu kuma da faru da mu ba, Allah ya sa mu kiyaye.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Shine. Bara mu tafi.
To Allah
Inna lillahi.
Allah ya kiyaye gaba.
ya kiyaye. Allah ya rufa asiri.
To yanzu kenan na ɗaukar dara.
Madalla.
Bara in koma gida in ci abinci. Kowa ne wurin a gida.
Daga cewa bari ya zaga ko Allah ya sa a dace, amma ka ce shiru har yanzu. Ka san mutanen garin nan ba su da mutunci. Allah ya sa dai ba zuwa yi zai dan gwada musu halin nashi su suka zo suka tare shi ba. Domin wallahi na san mutanen garin nan ba su da kirki. Yanzu ya kamata fa in na ji ma minti ɗaya biyu fa bai zo ba, har ga Allah ya tashi in bar gurin nan. Mutanen garin nan har ga Allah kisa suke yi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya me faru? Kaga ta dan ka ba.
A eh, dawa ta yi nama.
To me faru?
Ka ganta. Wannan ka san sai mun samu 50 ko 40 a wata kasuwar.
Tabbas.
An mata siyan wulaƙanci wannan 35,000. Wani bawan Allah na je na samu yana mita akan wata soka aure. Wai ya aiki wani yaro ya ƙi zuwa, sai ya ƙiwa shi zai ci abinci ba a siyo masa ruwa ba, waye mutuwa ita shi kaza da kaza, shi abin da suka yi ba haka suka yi ba. Na hango wayan nan tun daga baya na shirya mai zan gama. Ka san da basira.
Na san ka kai.
Na je kawai na ce man ni ba ko ne, gashi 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 gashi, ai gun mai na zo fashi aka yi mana unguwar yar Fulani, waye garin yar Fulani.
Ka ka karanta.
Eh, kawai ya ce ai gashi in yi ai wanda ya taimake wani shi ma Allah zai taimake shi, in cire mar abincinsa ba i za ga ya yi fitsari. Ruwan da ya so eh in bashi.
Ruwan da aikin ne
To mutumin da na tar da shi yana wannan mita. Me kake tunanin da na sace mar waya? Kuma dama ka san cewa daga ƙauyen yar Fulani sai nan garin Maiduguri.
nan ba.
Wallahi dai nan garin ƴan Duma ne ka san ba su da mutunci. Su kashe mutum ba na abu ba ne ba.
Kai a to kai kaga ni dama gaskiya ba unguwar nan, subhanallah.
Ka gane tashi kawai mu sanfe mu canza layi wallahi mu tafi. Zo mu fita nan kawai.
Sauri za ka yi ai ba wai.
Ya